A duniyarmu kashi na 26. Alhamdulillah, I'm doing this for the two of them. Gashi da alama waɗannan mutane ba su da haɗin kai, ba su da imani, ba za su ba da haɗin kai mu yi maganar a tsanake ba. Injiniya ya shafi goshinsa kana ya ce, Alhaji Kabir ya wuce tunanin kafa kaftin, amma ya sha jefa kamfanin nan a cikin tarzoma. Ka yi haƙuri, duk da ɗan uwanka ne, dole zan faɗi gaskiya. Ba dan kai ba da na cire dukiyata a Santana Corporation. Lura da ne bai kamata a bar kamfanin a hannun gurɓatacce irinsa ba ya sa na janye ƙuduri na. Sannan kai ma kana buƙatar taimako, you can't do it kai kaɗai, dole ka samu wanda ya san wanda ya ma kamfanin nan farin sani ya taya ka. Jin mutanen nan sun nufo su gadan-gadan ne domin sun fi ƙarfin security ne yasa Injiniya Kabir ya ciro wayarsa ya dialing na layin DPO abokinsa DPO Ayuba. Ikon Allah ne kaɗai ya kai Fawaz gida, har lokacin duniya bata daina juya masa ba. Ya kasa tuƙi tunani ƙwara ɗaya. Abubuwa ne suka yi ta faruwa lately, su ne suke ta dawowa a kwanyarsa. Ya tuno da lokacin da ya introducing na Jamila ga mahaifinsa, ya tuno da yadda ya kasa ɗago kai ta gaida mahaifin nasa, ya tuno da maganganun da mahaifinsa yake faɗi game da Jamila. Wani irin ƙuna da zogi da raɗaɗi zuciyarsa ya fara yi masa. Da a ce zai samu ya yi kuka da ya fi masa sauƙi. Da ƙyar ya ciro ƙafarsa daga mota da suka masa nauyi, kallo guda yake faman bin gidansu da shi. Ya dubi yadda dadinsa ya ajiye motarsa, bai ga motar ba da yake ajiyewa. A hankali ya ci gaba da takawa ya isa shashin mahaifiyar nasa. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana dubanta, tana zaune a kujera tana kallon shirin animation na tashan yara. Kallonta yake kawai, hawaye na gangaro masa. Tausayinsu dukansu biyu, shi da mahaifiyar nasa, ya cika masa zuciyarsa. A hankali yake takawa ya isa gare ta. Fulawar da ke hannunsa ya miƙa mata. Hawaye na gangaro masa. Ita ɗin ma lokaci guda hawaye ya zubo mata, ta fara share masa hawaye, tana share ma Fawaz nata. Lokaci guda ya sake jin wani irin yanayi, ya fashe da kuka haɗi da rungume ta yana faɗin, "I love you, Mom, I love you so much. I know kina cikin damuwa, kin kasance a damuwa a rayuwarki. Wannan rayuwar tana cike da matsaltsalu. Mom, me yasa kika zaɓi wannan mutumi a matsayin mahaifina? Why, why, Mom, please? Me yasa kika zaɓa min shi matsayin uba? Me yasa kika zaɓi ya zamo mahaifina? Ki amsa mini, me yasa, me yasa, please?" Kasa ci gaba da magana yayi, kankame mahaifiyarsa yana wani irin kukan da bai taɓa irinsa ba a rayuwarsa. Farko kenan cikin littafin A Duniyar Mu, kashi na 26. Maina ya silale ya bar wajen, hankula sun sake tashi, duk ƙoƙarin security don ganin sun hana abin da suke da niyya sun kasa. Tuni mutane sun sumar da Injiniya Bala, yayin da Nasir kuwa jini bin hancinsa yake, sai faman ɗaure shi da igiyoyi suke a jikin wani ƙarfe. Abin gani yake tamkar a shirin fim yake faruwa. Lamarin ya fara kai shi ga wani yanayi, bai zaci a duniyar mu akwai mutanen da zuciyarsu ya bushe haka ba, da gaske suke watsa masa fetur suna ƙoƙarin banka masa wuta. Bakin Mami na rawa, ta sake duban yadda Laure ta ɗaure fuskarta tana binta da kallon wulaƙanci. "Laure, ina kika kawo ni? Ina ne nan? Ni da muka yi da ke za mu tafi bakin boda wajen boka na kan tsauni. Haba Laure, kar ki min haka mana, ki tuno da kalan alkhairan da ya faru tsakaninmu a baya. Laure, kar ki raba ni da dangina, dan Allah ki bari mu tafi, insha Allahu ba zan ƙara neman komai daga gare ki ba." Dariya Laure ta yi kana tana can galacin gam ɗin da ke bakinta tana kwaikwayon maganar Mami, ta ce, "Banza na kashashiya, ai an jima ba a yi mara hankali irin ki ba, ai an jima ba a yi mai kunyar sukunun ba irin ki Ma'u, san ba ki da hankali da tunani, kanki a toshe yake. To yanzu da kike mini daɗin baki, ce miki aka yi zan bar ki ki tafi? Daga ke har ɗiyar nan taki babu inda za ku je, kabarin ku kuka shigo kuma kun shige ta kenan. Ma'u, kika tona rami da kanki kika haƙa kika binne kanki. Wane ne zai ji tausayin macen da bata tausayin mijinta? Ke an gaya miki duk macen da bata tausayin mijinta mace ce? Banda wauta irin taki, da a ce ni na samu daman da kika samu a rayuwa, to da shakka babu hankali na a kwance yake. Ma'u, kin fi komai. Ma'u, komai fa kin fi ni shi a rayuwa da ci gaba da komai. A wannan dalili ne yasa na lalata rayuwar jin daɗin da kike ciki, tunda na lura cewa ni ban samu irinsa ba, ke kuma wawuya ce.
Kina nan cikin jin daɗi da yaranku a bar ƙaunarku da kuma kulawar mijinku. Kika yi watsi da ni'imomin da kike da shi, kika biye mini na kai ki na baro ki. Yanzu haka zancen da nake miki, Asma'u, na riga na yi kuɗin kanki. Sai kuma gashi Allah ya ƙaro min da wata abulus. Ta ƙarishe magananta tana duban Azima da ke gefe tana watsa mata mugun kallo na tsana. Mamaki da tsoron duniya ne suka ƙara cika zukatan Azima da Mami. Gaban Laure Azima ta ƙarisa ta watsa mata wani kallon tsana da ƙyama tare da faɗin, "Ba za ki ji ƙamshin aljanna ba, Laure. Wallahi ke ‘yar uwata ce. Wani irin mugunta da hassada ne kawai suka yi tasiri a zukatar mutanen duniyarmu. A wannan dalili da hassada da ƙeta suka yi yawa ne kika jefa Mami a gurɓataccen rayuwa, kika tarwatsa gidan baki ɗaya. Allah ba zai taɓa barin ki ba, domin ko tun daga katse ta Laure ta yi da faɗin tare da cewa, "Rufa min baki, sha sha sha, ƙaramar ‘yar iska kawai. Ke yaushe ma kika san Allah? A'uzu billahi. Ni za ki yi ma wa'azi? Shegiya gantalalliya karuwar banza. Ai jinin Ma'u babu na ƙwarai, dukanku kafurai kuke, ba ma musulmai ba. Idan na kashe ku na rage mugun iri ne a duniyar mu. Yo menene amfanin barin macen da take neman rayuwar mijinta? An gaya miki macen aure tana da wani daraja ne da ya fi na mijinta? Take neman rayuwar mijinta? Duk abin da na yi, na yi shi ne da yardan Ma'u. Da a ce bata biye mini ba, ba abin da zai faru. Ƙaramar yarinya ce ita da za a ce ni na lalata ta, wadda tuntuni dama a lalace take. Ci gaba kawai muka yi da watsewa a tare da ita, amma dama a lalace take. To yau kuma ina so ki sani reshe ta juye da mujiya. Wallahi, wallahi, wallahi na amshi kuɗin kayukanku. Nan da kwana 3 za a wuce da ku Ibadan. Idan taurin kanku ya yi yawa, a guntule su tun daga nan. Mu sha romon gangan jikinku." Ta ƙarishe tana mai fashewa da wata mahaukaciyar dariya. Girgiza kai Mami ta fara yi, hawaye na gangaro mata. Azima ma hawaye take. Baki ɗaya ba su taɓa nadamar saɓawa mahaliccinsu da suke yi a baya ba irin na yau. Ina ma, ina ma, ina ma za su ci gaba da rayuwa, su miƙa rayuwarsu ga mahaliccinsu. Lallai duniya a bar tsoro ce mai cike da tarin abubuwan al'ajabi. Mami da take dafa sandanta tana mai ci gaba da zub da hawaye ta ƙariso gaban Laure da ƙattan nan suke take mata baya tamkar dogare. Ta risina a gaban Laure ta soma faɗi, "Laure, ina mai roƙonki arziki da ki yi wa Allah ki ƙyale Azima ta tafi, tunda ni dai cinikin kaina kika yi ni kaɗai. Ki ƙyale min ƴata ta tafi, dan Allah kar ki cutar da ita. Ni na amince tunda kin yi cinikin kaina. Na sani abubuwan da na aikata da dama, wannan ishara Allah ya nuna min. Ban kashe mijina ba, gashi na tona rami na jefa kaina a ciki. Alhaji Ali bawan Allah ne, duk abin da na masa Allah zai saka masa. Gashi nan tun daga nan duniya ya fara saka masa. Na nakasa ni ma, na nakasa mijina, Allah ya nakasa ni nima. Na yi yunƙurin kashe shi ban yi nasara ba, gashi ni zan mutu. Ba zan gushe ba ina mai roƙon Ubangiji gafara a kwanakin da suka rage mini. Laure, ki dubi girman Allah ki ƙyale Azima ta tafi." Kuka ne ya ci ƙarfin Mami lokaci guda. Azima ta rungume ta tana kuka ita ma tare da faɗin, "Ba zan iya tafiya na barki a wajen nan ba. Hakika idan kin ga na tafi to kuwa shakka babu tare da ke ne." Ta ɗago idanunta na zub da hawaye ta dubi Laure tare da faɗi, "Don Allah ki haƙuri ki bar Mami ta tafi, ni ki ba da kaina a maimakon nata. Kar ki raba ta da iyalanta, ki ƙyale ta ta tafi. Mami tana da miji da 'ya'ya, za ki jefa mutane da dama a cikin ƙunci a dalilin rashin ta, tunda ni ban ajiye kowa ba. Ki kashe ni a maimakon ta." Ta ƙarishe maganar ta hawaye na zuba daga idanunta. Dariya Laure ta kwashe da shi haɗi da yin shewa ta ce, "Lallai yau ina ganin salo ne, Laure. Ku ce wasan kwaikwayo kuka soma, munafukan banza 'yan iska, yaushe kuka soma son junanku? Aikin banza aikin wofi." Ta ƙara jan tsaki kana ta dubi murtuƙeƙen ƙaton da ke gefe ta ce, "Steven, ina so a musu aski right now. Ya kamata a soma preparation tun yau." Daga haka ta fice ba tare da ta sake duban su ba. Mami baki a buɗe take duban Laure har ta fice, ta ƙara duban ƙaton da aka ce ya aske musu kai cikin rashin yadda.
Kankame juna suka yi daga ita har Azima, suka takure waje guda abin tausayi. Kansu ankare katon nan ya hura musu wata garin fauda a ɗakin ɗin. Nan take suka soma tare suna shiɗewa, daga nan ba su ƙara sanin inda kansu yake ba. To ni ma ganin kar na shaƙi garin ne yasa na fice. A gefe guda kuwa Nasir ya galabaita sosai, suna ƙoƙarin cinna masa wuta DPO da abokan aikinsa biyu suka ƙariso wajen. Take suka soma koran mutane suna hana su ganin abin da suka yi niyya. Nasir ya soma galabaita, jikinsa jini na zuba, ga uban warin man fetur da yake damunsa. Da sauri suka kwance masa ɗauri suna masa sannu. Da ƙyar ya buɗe baki ya ke amsa musu, ba ƙaramin jin jiki ya ba. Lokaci guda Nasir ya ƙarisa wajen injiniya, da ƙyar ya jijjiga shi. Polisawa suna faman kiliyarin na wajen. Da ƙyar injiniya ya buɗe idanunsa da suka yi nauyi, ga kanshi bai daina masa zogi ba wadda tuni sun fasa masa goshi. Injiniya ya dubi Nasir ya ce, "Kaftin, are you okay?" Jinjina masa kai Nasir ya yi, da ƙyar ya koma ya kama gefen haƙarƙarinsa da ke zogi ya ce, "What about you?" Shi ma jinjina kai ya yi kana ya ce, "Babu komai, I will be fine." Daidai lokacin da DPO Ayuba ya ƙariso inda suke, sannu yake musu yana tambayar lafiyar jikinsu. Ya dubi Nasir da ke faman tamke idanu ya ce, "Kaftin, mu je mu ƙarisa station ka yi mana filin na complaint." Girgiza kai Nasir ya haɗe da ƙaƙalo murmushi ya ce, "Kar ka damu officer, zan yi komai insha Allahu. Tsaro kawai za a ƙara a kamfanin nan har mu samu yadda muke buƙata da su. Mun gode sosai DPO." Ya ƙarishe yana mai miƙa wa DPO hannu da ƙyar. Injiniya da ya sai faman share jinin goshinsa yake yana sauraron tattaunawar DPO da Nasir. Shi kam da ta tashi ne kawai Nasir ya shigar da 'ya'yansa, ya shigar da yayansa ƙara, tunda dai duk shine ummul aba'isin wannan tarzoma har ake neman rayukansu. Amma Nasir mutumin kirki ne wadda baya son tashin hankali, ko da wani ne ma ba yayansa ba, ba zai shigar da shi ƙara ba balle yayansa. A gefe guda kuwa ya jima a kwance kan cinyar mahaifiyarsa yana jero mata tambayoyin da ya san shakka babu ba amsa masa za ta yi ba. A hankali ya miƙe ya nufi shashinsa ya kulle kansa. Baki ɗaya haushin kowa yake ji, ji yake ya tsani kowa a duniyar nan, musamman ma 'yan gidansu. Ya yi da na sanin kasancewarsa a wannan family, ya yi da na sanin dawowarsa Najeriya, ji yake mutuwa ta fi masa sauƙi da wannan rayuwar ƙunci da yake ciki. Ina ma, ina ma, ina ma Allah ya ɗauki ransa ko zai huta, ina ma bai zo duniya ya tarar da wannan abu mafi ƙunci da muni ba, mahaifinsa, ubansa mahaifi. Lokaci guda ya sake wani yanayi, kuka ya sake turnuƙe shi, ya takure ƙarshen ɗakin gadonsa haɗi da matse kansa a tsakanin gwiwoyinsa da tunanin ko zai bar kunyarsa a hakan ɗin. Wannan kenan. A ɓangaren Jamila, ko zarafin komawa cikin asibiti ba ta yi ba, ta wuce gida haɗi da kulle kanta a ɗaki ta fara rusa kuka tamkar wacce aka sanarwa ranar mutuwanta. Nadamar rayuwar da ta yi a baya ne ya cika mata zuciya. Lokaci guda tunanin mahaifanta ya zo mata. Kuka take tana girgiza kai tare da faɗin, "Babba inno, babba inno, don Allah ku yafe mini, ku yafe ni, ku gafarce ni ko zan samu sauƙi a duniyarmu." Kuka ne ya ci gaba ya hana ta ci gaba da maganar tata. A gefe guda kuwa da ƙyar ya iso barikinsu, kana ganin sa ka san babu lafiya, shi kansa ya san yau yana buƙatar taimako don komai da ƙyar yake iya yin sa. Momi na hankalce da Salma wacce ke faman duba agogon waya zuwa lokaci lokaci zuwa lokaci. Kafin Momi ta samu zarafin magana wayar ta yi ƙara, gabanta ne yanke ya faɗi ganin mai kiran ba kowa ba ne illa mutumin da take faman duba lokaci saboda shi. Ya ce da ita ba jimawa ba zai dawo. Miƙewa ta miƙa ma Momi waya tana ci gaba da duban Momi sanda ta kara wayar a kunnenta tana amsa. Lokaci guda ƙirjinta ya buga sanda ta ji muryar Momi tana faɗin, "Soja, lafiyar ka ƙalau kuwa? Ka ji muryar ka kuwa tamkar babu lafiya." Daga ɗaya ɓangare murmushin ƙarfin hali yayi kana ya ce, "Lafiya Momi, kawai aron ɗiyarki zaki bani, ba dan ni ba da Allah." Momi ta ɗaga idanu ta dubi Salma wacce ita ma kallonta take, ta miƙe ta fice daga ɗakin sannan ta ci gaba da amsa waya. Salma ta bi ta da kallo, tsoro ne a bayyane a fuskarta, banda addu'a babu abin da take, Allah dai ya sa sojan ta lafiya yake. Nasir, ba mu yi haka da kai ba. Ta yi magana murya a dake, ci gaba da matse tawul mai ɗumi a haƙarƙarinsa haɗi da tattamke idanu yake faɗin, "Na san ba mu yi haka ba Momi, taimaka min zaki." Yadda yake magana da ƙyar ne zaka san baya jin daɗi. Ta ɗan yi jim ta ce, "Nasir, lafiya kake kuwa? Ni fa ban yadda lafiya kake ba." Sai da ya ɗan yi murmushi ya ce, "Lallai Momi, na yadda kin san ɗanki sosai. Ban so in sanar da ke halin da nake ciki ba.
Take sanar da ita abin da ke faruwa a taƙaice. Salati Momi ta dinga yi tana mamakin mutanen duniya. Jin yadda hankalinta ya tashi ne yasa Nasir ya kwantar mata da hankali tare da faɗin, "It's not serious, ciwon nasa kawai bai kai hacin ba, kar ta damu, ta turo masa Salma domin za ta taimaka masa." Da sauri ta gyaɗa kai tamkar yana ganin ta, tace, "Yanzu nan kuwa za ta zo. Allah baka lafiya ya kuma ɗora ka kan mahasadanka maƙiyanka. Zan turo ta yanzu nan." Daga haka suka yi sallama kan Momi ta koma ɗaki inda ta baro Salma da Ilham. Ilham dai sai labari take mata, amma Salma hankalinta kacokan ba a wajen ta yake ba, burinta Momi ta shigo ta ji a wani hali sojan take ciki. Momi na shigowa Salma ta miƙe tare da tambayar ta me ya same sa. Yadda ta yi magana tamkar wacce aka zabura, ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Lafiya lau, ki sallama da Ilham mu je na raka ki, yana son ganin ki." Kirjinta ya bayar da wani irin daram. Muryar Ilham suka ji tana faɗin, "Momi, doctor ya ce ni ma yau zan tafi gida, zan tafi gida ba?" Momi ta jinjina kai ta ce, "Eh, idan ya zo zai sallame mu da ni da ke mu wuce gida. Kafin ya zo bari na yi wa addarki rakiya ko?" A hankali ta jinjina kai ta ce, "Adda Salma, sai da safe, na gode da ƙoƙarin ku." Salma ta ƙariso ta kama hannun ƙanwarta ta kana ta ce, "Ki daina mana godiya Ilham, ke ɗin fa dole mu ce. Idan an sallame ku zan same ku a gida, idan kuma ba a sallame ku ba zan dawo asibiti." Ilham ta jinjina kai ta ce, "Ki gaida yaya Nasir." Bata amsa ba sai kallon Momi da ta yi. Momi ta dafa Ilham ta ce, "Dota, yanzu zan dawo, kin ji ko?" A hankali ta ɗan jinjina kai kana ta ce, "To Momi, sai kin dawo." Salma ta bi Momi tamkar raƙumi da akala suka iso gidan Nasir. Da ƙyar ya zura rigarsa ya buɗe musu ƙofa. Baki a sake Momi take duban fuskansa inda ya yi jajir, gefen idanunsa na hagu ya tara jini, hancinsa ya yi ja, gefen bakinsa da ciwo. Salma dai kallo guda ta yi masa, ta yi saurin ɗauke kanta saboda hawayen da ke neman cika idanunta. "Nasir, wannan ciwon ne kake cewa kaɗan ne? Ka tashi mu je asibiti kawai." Yayin da Momi ta yi magana tana dafe ƙirji. Ƙaƙalo murmushi ya yi kana ya ce, "Momi, sai ka ce ba soja nake ba. Babu komai, ba sai mun je asibiti ba, zai daina." Yana magana idonsa na kan Salma. Jinjina lamarin Momi ta yi kana suka gaisa, tana hankalce da shi da duban da yake wa Salma. Baki ɗaya ko gaishe shi ta kasa. Fatan samun lafiya Momi ta masa kanta musu sallama. Momi har ta fice Salma bata ɗago fuskarta ba saboda hawaye ne tab a idonta. A hankali ya ƙariso kujeran da take zaune. Kuru Nasir ya mata da idanu yana kallonta. Kasa ɗago idanu ta yi bare ta dube shi. Gyaran murya ya yi kana ya ce, "Salma." Shiru, bata amsa ba duk da wani irin sigar da ya kira ta da shi. "Salma, please ki kalle ni," ya sake faɗa lokacin da yake kamo yatsun hannunta ba tare da ta dube shi ba. Murya na rawa irin ta mai shirin kuka ta soma faɗin, "Ba sai da na ce maka kar ka je kai kaɗai ba? Sai da na ce zan bi ka kace ba haka ba. Ka kalli inda suka maka fa, fi sabilillahi." Nasir kallon ikon Allah kurum yake, zuciyarsa na masa wani irin daɗi, bai san Salma ta damu da shi haka ba. Lokaci guda ta bashi dariya, wai sai da ta ce za ta bi shi, sai ka ce idan ta bi shi wani abin za ta tare masa. Ƙoƙarin mai da dariyarsa yake inda ya sake matsowa dab da ita, ya kewaye hannunsa a bayanta, ya tallafo ta cikin jikinsa. Cikin murya mai cike da sigar lallashi so mu faɗi, "Salma, I'm sorry, okay? Next time zan ji maganar ki." Ya ɗan kwanto da fuskar shi dab da nata yana ƙoƙarin kunshe dariyarsa ya ce, "Matar soja za ta kwaci soja kenan wani lokaci." Maganar da ya bata dariya kenan, ta san magana ya mata cikin magana. Ɗaure fuskar ta ta yi haɗi da murmushi, shi ɗin ma murmushin ya kana ya ce, "Amma idan na je da ke suka yi kuskuren taɓa min ke, ni kuma zan fita musu a giya, saboda zan iya rasa rayuwata akan kare ki da tsare miki mutuncinki." Ɗago kai ta yi ta dube shi, shi ɗin ma ita yake duba. A lokacin ta samu kallon ciwonsa, tausayinsa ya ƙara cika ta. Saurin sun koyar da idonta ta idan ba za ta iya jure kallon ƙwayar idonsa masu rikitar da ita ba. Nasir ya sake dubanta cikin sigar da wani yanayi jikinsa yake take jin wani yanayi. Numfashi a hankali yake fitarwa saboda jikinsa da ke masa ciwo da kafaɗarsa ma da yake ji. Tsantsar ƙaunarta na ratsa shi. A hankali cikin wata kasalalliyar murya ya fara faɗin, "Salma, ba mu gaisa ba." Kunya sai ta kama Salma don kusan kullum idan sun haɗu da Nasir sai ya tuno mata da batun gaisuwa. Ita kuwa ba wai gaisuwar gaishe da shi ɗin ne ba ta yi ba, baki ɗaya rikicewa take idan ta gansa, shi yasa har gaisuwan ma take mancewa. "Kai haƙuri soja, ganin ciwon ka ne yasa na mance. Ina yini, ya jiki?" Ta yi magana muryar ta ƙasan maƙoshi.
Murmushi ya kana ya ɗan murza yatsun hannunta guda ya amsa mata. Lokaci guda yake nuna mata salon soyayyarsa. Gaban Salma ne ya fara dukan tara tara jin sabbin abubuwan da sojanta ya fara mata wadda bai taɓa mata irinsu ba. Sai tunkunnenta yake raɗa mata, "Salma, ki cire hijabin ki dan Allah ki sha iska." A zabure ta ɗago, lokaci guda ta buge hannunsa, ta buge daidai wurin kafaɗar da ke masa ciwo. Ƙara ya sake a hankali yana ƙoƙarin kama wajen. Cike da tsoro ta fara faɗin, "Wayyo Allah soja, ban san da ciwo a wajen ba, da zafi ko?" Nasir ganin ta rikice ne yasa ya narke, sai ka ce ba soja mai fama a fagen daga ba. Ɗage rigarsa yake yana tanke idanu ya mai da su ƙanana. Ta ruɗe, ta zaci zafin gaske yake ji. A tamanin ta fara neman inda za ta ga firish. Ƙofar dining area ta nufa. A nan kicin ɗin kuwa ta hango firish a gefe guda, da sauri ta buɗe. Salma dawowa wajensa ta yi inda ya sake narkewa. Gorar ruwa mai kankara take ƙoƙarin manna masa a wajen, sai dai baki ɗaya ta kasa, sai rawa da hannunta ke yi. Sauri rintsa idonta ta yi ganin hawaye, yana jin wani yanayi, ganin ya yaye rigarsa jikinsa ya bayyana. Nasir na hankalta da ita, ƙunshi dariyarsa yake ganin yadda ta rintsa idanunta, wai ba ta son ganin jikinsa. "Salma, da zafi fa?" Ya faɗi haka muryar shi can ƙasan maƙoshi, sai ka ce mai jin jiki da gaske. Baki ɗaya ta birkice, a dibirbirce take faɗin, "Okay, okay, ka yi haƙuri ka ji." Lokaci guda ta fara manna masa ƙanƙaran nan haɗi da kawar da kanta gefe. Kana ganin inda hannunta ke rawa sai ta baka dariya. Kallonta yake, ta burge shi sosai. Ganin yadda take kula da shi ne yasa Nasir ya kamo ta zuwa jikinsa. Lokaci guda yake ƙoƙarin cire hijabin da ke jikinta. A ɗari ta riƙe hijabin ta gam tana muzurai tamkar wacce ta yi masarki ƙarya. Sai tunkunnenta yake raɗa mata, "Ina da damar haka fa, ni fa mijinki ne, kar ki hana ni kallon abin da Allah ya halarta min." Rintsa idonta ta yi, da ya san da kalar kunyarsa da take ji da ya daina mata wasu abubuwa. Ɗinkin riga da skirt ne na atamfa a jikinta, ya mata kyau sosai, ya zauna ɗagwas a jikinta, bai taɓa ƙare mata kallo irin na yau ba. Cikin ransa yake ta furta masha Allah, shi kanshi ya san ya yi kewarta yana buƙatar ta. Ganin ta ƙi buɗe ido ta ƙi kallonsa ne yasa ya ɗan gyaran muryar kana ya ce, "Ko mutum ya buɗe idon shi ko kuma na cire riga na baki ɗaya." Bai kai aya ba ta buɗe idanunta tana girgiza masa kai cike da shagwaɓa take faɗin, "Ni dai a soja." Ta so ba shi dariya, ya yi murmushi kana ya ce, "To wai ya za a yi ki jinyar tawa ne da wannan kunya? Ko momi bata sanar da ke jinyar miji kika zo ba ne?" Ɗan murmushi ta yi ta sun koyar da kai ƙasa tana dariya, can ƙasan makoshinta ta ce, "Soja, ni fa ban iya jinya ba." Ya murmushi yana mai jin yarinta irin na Salma ya ce, "Kar ki damu, zan koya miki yadda zaki." Ya ƙare shi yana kwantar da ita a jikinsa. Ɗaura tafin hannunta yi a saman nasa tamkar masu tafa-tafa. Salma sai kallon hannun nan nasa take wadda yake tamkar jini zai fito. Ita ko tana mamaki idan ta tuno da mahaifiyarsa baƙar fata ce, babu alamun sirki a jikinsa. Ko da shike haka Allah ke ikonsa, tun da dai ta tuno da cewa shi ɗin mahaifinsa ya biyo. Tana cikin tunani ta tsinkayi muryarsa yana faɗin, "Wai ni kan sirkin shekarunki nawa ne kam?" Kai tsaye ta bashi amsa da cewar 20 Disamba ne zan cika. Nasir ya murmushi ya ce, "Haka kuwa, gwara da kika sanar da ni date ɗin saboda ya zamo safe a kwanyata. Ilham ma ta gama secondary school ne?" Girgiza masa kai ta yi kana ta ce bata dai jarabawar fita ba, amma aji shida take. Ya jinjina kai kana ya ce, "To yayi kyau, yanzu ya maganar school ɗinku? Idan abubuwa suka lafa da yardan Allah za a yi." Salma tuni daɗi ya mamaye zuciyarta za su koma school, ba ta san lokacin da ta makale tana masa godiya ba. Murmushi kawai yayi yana duban ta inda take cike da murna, zuciyarsa ta masa daɗi. Kunya ne ta ji ta sake shi a hankali, kunya ta ji ta sake shi a hankali kana ta ce, "Soja, mun gode." Ba ta rufe baki ba ya ɗora yatsansa saman leɓɓanta kana ya ce, "Godiyan nan ta isa haka. We are one, okay?" A hankali ta jinjina masa kai tana murmushi, shi ma murmushin yake yana duban ta ya ce, "Ni fa har yau ba a ce min ana so na ba, ko har yanzu ban samu karɓuwa ba ne?" Rufe fuskanta ta yi da murmushi, hannunta da ta rufe fuska da su Nasir ya kamo ya sauke a ƙasa. Yana kallon fuskanta ƙuru, leɓɓansa ɗauke da murmushi, cikin wata irin sassanyen murya ya ce, "Kar ki damu my love. Soyayya ta a gare ki kaɗai ta ishe mu dukanmu.
A hankali ta ware idanuwanta tana dubansa. Murmushi ne akan fuskansa bai gushe ba, lallai Soja masoyinta ne na haƙiƙa. A hankali ta maida idanunta ƙasa. Nasir yana janta da wasa saboda ta saki jiki da shi ne. Kamo hannunta ya kana ya ce, "Zo mu je." Miƙewa ta yi tana tambayar sa ina za su je, bai ba ta amsa ba sai da suka je wata madaidaiciyar falo wanda kayan motsa jiki ne a gurin, sai kuma wasu tarkace da kuma kujeru a wurin hutawa. Kallon mamaki take bin shi da shi, ta ga dai lafiya bai ishe shi ba, yaushe kuma zai motsa jiki? Tsoron irin waɗannan mashinan ɗin take ji. A hankali ta ce, "Soja, mai zamu yi?" Bai amsa mata ba, zaunar da ita kan kujera ya isa gaban TV ya jona wayoyinsa caji, sai da ya haɗa komai ya dawo inda take, hannunsa riƙe da headphone da kuma control na game. Ɗago kanta, ɗan ɗago ta ya zaunar da ita a wurin ɗin, inda ga baki ɗaya daga bayan da Salma ta zamo a gabansa ya zame mata matashi da ta yi da jikinsa. Yana ƙoƙarin saka mata headphone ɗin ya fara faɗin, "Game za mu buga, ki faɗi wani mission kike so." Murmushi kurum ta yi kana ta ce, "Ni ban iya ba." Ya yi murmushi haɗe da jawo hancinta ya ce, "Za ki koya ai." Daga haka makala mata headphone ɗin ya yi, shi ma ya saka nasa ya bata control ɗin, control ɗaya shi ma ya riƙe guda. A gefen Salma sai dariya take ganin bata iya ba, sai gwara motoci take. Idan kuwa ta ji ƙaran drip a cikin headphone ɗin nan na gwara motoci sai ta kankame shi, cike da tsoro take dariya. Shi ɗin ma biya mata yake yana dariya. Idan ka gansu gwanin ban sha'awa a duniyarsu. Ta tabbata haka cikin jin daɗi da annishuwa take. Abin duniya ya damu Sharifa, rashin dawowar su Mami kuwa ya ɗaga mata hankali. Ta kira wayar su ba adadi, yanzu kam hankalinta ya tashi. Miƙewa ta yi ta nufi BQ, ta tarar da Deluwa tana tambayar ta ko su Mami sun sanar da ita da za su je. Deluwa ta ce bata sani ba. Ta nufi gate ta iske Baba mai gadi, ya ce bai sani ba, ya ga dai Hajiya a mota aka zo aka ɗauke ta, ita kuwa Sharifa a taɓa ta ɗale. Sharifa ta yi jigum tana tunanin lamarin nan, ta san za a rina Mami da Azima tamkar Tom and Jerry ne. Idan Mami ta ƙulla wani abin, Azima za ta warware. To ko dai asibiti wajen Daɗi suka je ne? Amma da asibiti ne da Mami ta sanar da ita. Miƙewa ta yi ta gabatar da sallar isha'i, abinda ta jima ba ta yi ba kenan. Kana zuciyar na raya mata ta je asibiti ta duba. Ko cire hijabin da ta yi sallah da shi ba ta yi ba, ta cire kin mota ta fice. A ɗaya ɓangare kuwa, Dr. Bashir ne ke neman layin Fawaz bai same shi ba, yana neman layin Nasir don sanar da su farfaɗowan Alhaji Ali Safwan bai samu ba. Lokaci guda ya tuno da ya karɓi layin ɗansa da suka jima a tare jiya, nan ya kira layin Afan, inda yana sanye da kayan tirenin nasa ne ya ga kiran likitan Daɗi na shigo masa. Tsayuwa ya goge fuskansa ya amsa kira da wani irin murya cike da farin ciki yake faɗin, "Doctor, are you serious? Alhamdulillah, alhamdulillah, gani nan zuwa." Daga haka ya katse waya ya ƙarisa gida a ɗari. Ko tunowa da Nasir ba, ya shiga motarsa ya nufi wurin mahaifinsa. A hanya ya hango Ilham da Momi za su tsallaka kwalta. Ya faka motarsa gefe kan ya nufo su, fuskarsa da annuri. Momi tana hango shi ta yi murmushi. "Ina ka nufa a daren nan?" Momi ta tambaye shi inda yake karisowa. Ba dai sallamar ku aka yi ba?" Afan ya tambaya. Tuntuni kai ta kana ta ce, "Gashi kuwa ka gani, gida muka nufa, sauran kayan da safe a ɗauko." Idansa na ga Ilham wacce murmushinta ya ƙaru lokacin da ya ƙariso wajen ya ce, "Amma Momi, na zo na mai da ku gida da ke da patient ɗina, kar ta wahala." Momi ta yi murmushi ta ce, "Likita ne ya ce ta ɗan warware jininta tunda babu wani nisa daga nan." Afan ya ce, "Still dai Momi, da na ƙarisar da ku." A nan ya ji muryar Ilham tana faɗin, "Yaya Afan, ina son tafiyar ƙafan ne, jikina ya ɗan warware, mun gode da kulawa." Dan murmushi ya yi kana ya ce, "Are you sure?" Jinjina masa kai kurum ta yi fuska cike da murmushi. Na ina ka nufa a daren nan, ko gari za ka shiga? Momi ke tambayarsa. Ya yi murmushi tare da faɗin, "Momi, Daddy ne fa, Daddy is out of coma. Yanzu likita ya kiran yake sanar da ni." Hamdala suka yi. Ilham ko murmushi mai sauti ta yi kana ta ce, "Ya Afan, da gaske kake? Dan Allah ka gaishe min da Daddy, kaji? Na ji daɗi wallahi." Murmushi Afan ya cike da jin daɗi kana ya ce, "Insha Allahu zan sanar da shi kina gaida shi." Ya juya ya dubi Momi kana ya ce, "Momi, ni na wuce." Ta masa fatan sauka lafiya haɗe da addu'ar ƙarin sauƙi wa Daddy kafin ya wuce. Ganin motar Fawas ya faka ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. Wata zuciya ta ce, idan Jamila ta sanar da Fawaz komai ba, ƙirjinsa ya buga da ƙarfin gaske.
Shi kaɗai ya fara girgiza kai, ɓangare guda zuciyarsa na raya masa, kai haba, ba za ta iya ba duk rashin kunyarta. Lallai kam. Lokaci guda ya murmushi, musamman da ya tuno da an kawar masa da Nasir, yanzu duniya sabuwa. Bai bi ta kan Fawaz ba, kai tsaye shashin mahaifiyarsa ya nufa, wanda duka duka ni ma nan nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa kashi na gaba, wadda shi ma a tare suke da ɗan uwan nasa.